Amfani da damarmu cikin lumana da hikima.
Mu 'yan Arewa muna da ƙarfi, ƙarfi na yawan jama'a.
Wannan ba kuskure ba ne, kisan kiyashi ne. Fiye da rayuka 200 ne suka salwanta a jihar Yobe, ba a hannun abokan gaba ba, sai a hannun waɗanda aka ɗora wa alhakin kare su. Tambayar ita ce, shin har yaushe za mu ci gaba da yin shiru?
Rayuwar talaka ba abun wasa ba ne. Dole ne a fara neman canji.
So nawa za mu kira wannan a matsayin kuskure? So nawa za mu jira sai wannan abun ya sake faruwa? Idan masu kare jama'a suka zama barazana, ina ne talaka zai sa kanshi?
Mu 'yan Arewa muna da ƙarfi, ƙarfi na yawan jama'a, amma wannan ƙarfi ba zai yiwu ba sai mun tashi tsaye. Lokaci yayi da za mu fahimci cewa makamin mafi ƙarfi shine katin zaɓenmu.
Katin zaɓe ba takarda ba ne kawai, murya ce, ƙarfi ne, dama ne. Idan muka yi amfani da shi da kyau, za mu iya canza komai da yardar Allah.
Da za mu tashi mu gyara makomarmu ta hanyar zaɓe. Mu yi amfani da damarmu cikin lumana da hikima, domin katin zaɓenmu shine zai iya kawo adalci, tsaro da canji.
Zaɓenmu shine makamanmu, mu yi amfani da shi domin canja al'umma.